أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ara mana lokaci ya yadda domin gabatar da wannan bayanai a haƙiƙanin ɗariƙar Tijjaniya. Mun zaɓi yin wannan bayanai ne duba da yadda ake samu lokaci bayan lokaci za ka samu wasu matasa masu aƙidar haƙiƙa waɗanda suke yin katobara, su raina Allah, su raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma suna da'awar cewa su 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne. Sai a samu wasu daga cikin shehunan ɗariƙar Tijjaniya su fito su ƙaryata, su ce waɗannan yaran ba 'yan Tijjaniya ba ne, abin da suke yi ba Tijjaniya ba ne. Amma idan ka koma cikin littattafan Tijjaniya sai ka ga wannan yaran sun fi waɗannan shehunan gaskiya. Duk wanda ya nutsa cikin littattafan ɗariƙar Tijjaniya zai samu wannan katobara da shehunan Tijjaniya suka rubuta na raina Allah da raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da aƙidar ganin kowa da komai a matsayin Allah. Akwai matakin da zaka kai kai ma ka ringa ganin kowa Allah ne, komai Allah ne, kai ma karan kanka Allah ne. Sannan aƙidar fifita waliyai da shehunai akan annabawa, wannan duk akwai shi a rubuce a cikin littattafan shehunan ɗariƙar Tijjaniya, wanda za mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya mu ringa yi muku bayani don kusan cewa ɗariƙar ce a haka. Duk wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya da bai san da wannan ba, to bai nutsa a cikin ɗariƙar Tijjaniya ba, shi yasa bai san da wannan ba, ko kuma akan titi ya tsinci ɗariƙar. Amma in dai ɗan ɗariƙa ne na gaske kuma ya kutsa ya nutsa a cikin ɗariƙa, ya san da waɗannan katobara da take damfare a cikin wato littattafan shehunan ɗariƙar Tijjaniya. A babun misali, wannan littafin shine Jawahirul Ma'ani, wanda maganganu ne na Shehu Tijjani aka rubuta, wanda ɗalibinsa Shehu Ali Harazim ya rubuta da yaddarsa da shiftarsa. Dukkan maganganun da ya kawo, Shehu Tijjani ya tabbatar nashi ne, maganganun shi ne. To a cikin wannan littafin za ku ji inda Shehu Tijjani da kansa ya tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala, wato bayi suna iya zama matsayin Allah, su ringa ganin kansu a matsayin Allah, su ringa ganin ragowar bayi ma a matsayin Allah, su ringa ganin kowa da komai a matsayin Allah. Shehu Tijjani ya yi wa'innan maganganun a cikin wannan littafi da za mu ɗauko guraren ɗaya bayan ɗaya a hankali muna fito muku da su. Sannan ya yi maganganu da suke nuna cewa waliyansu sun fi Annabi sallallahu alaihi wasallama matsayi da daraja, kai ma dukkan annabawa. Duk za mu ɗauko gurin, ba sharri ba ne, ba ƙage ba ne, abu ne da suka rubuta suka sanya shi a cikin littattafansu. Hakanan in ka koma ɓangaren shi Shehu Ibrahim Inyas, shi ma ya yi irin wa'innan katobara, ga littattafansa nan masu tarin yawa da za mu ringa ɗauko ɗaya bayan ɗaya muna yin magana a kai. Ga wannan kitabu Jawahirur Rasail ne nashi, Jawahirur Rasail ga sunan shi. Za mu ringa ɗaukowa. Akwai wannan littafin, akwai littattafansa ga sunan tili a gabana, waɗanda za mu ringa biyo su ɗaya bayan ɗaya muna zaƙulo wa'innan katobarar. Wannan littafi kam gashi nan a hannuna mai suna Maqamatuddin Thalath. Wannan littafin duk abin da yake cikinsa ana tabbatar da wannan aƙidar ne ta kowa da komai Allah ne, kuma Shehu Ibrahim Inyas ne ya rubuta wannan littafi, yana da wannan aƙidar. Don haka duk yaran da suka fito suna wannan maganar, a daina yaudara ku ana cewa ba ɗariƙar Tijjaniya ba ne. Wallahi al'azim ɗariƙar Tijjaniya ne. Muna kira zuwa ga dukkanin wato mabiya na ɗariƙar Tijjaniya da ba su san da waɗannan abubuwan ba, su tsaya su bi abin da za mu gaya musu, su auna da hankali, su ga cewa lallai ba sharri muke yi musu ba, lallai waɗannan abubuwan sun yi, kuma hanyar tsira guda ɗaya ce, ita ce a kama hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya karantar da sahabbai, ya karantar da su littafin Allah da tatacciyar sunnar shi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ga wannan na Shehu Gibrima ne, shi ma za mu biyo ta kanshi. Ga sunan fal a gabana, duk littattafan ɗariƙar Tijjaniya ne, babu ƙage babu sharri. Za mu ɗauko mu haska muku, mu nuna muku gurin cewa gashi abin da suka faɗa a guri kaza, ga abin da suka faɗa a guri kaza. Wannan shine abin da za mu a shirinmu da muka sanya wa suna, ko wannan darasi da muka sanya wa suna haƙiƙanin Tijjaniya. Insha Allahu ta'ala Za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, mu zaƙulo muku abubuwan da suke ciki na katobara da raina Allah da raina manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da shehunan ɗariƙar Tijjaniya suke yi, kuma suke ainihin ɗora mabiyansu akan wannan abubuwan. Duk wanda ya zo ya ce wai babu wannan a ɗariƙa, to in ma dai jahili bai sani ba, bai leƙa ya karanta ba, ko kuma mai son zuciya. Wannan shine gabatarwar da muke so da sanarwar da muke so mu yi, cewa za mu fara hasko muku waɗannan abubuwan domin ku gano illar da take cikin wannan ɗariƙa ta Tijjaniya. Kiran mu a ƙarshe, mu ba ma kira akan cewa sai kayi izala, sai kayi wane ne. Abin da muke kiran al'umma akai shine a ajiye kowa da komai, a ɗau koyarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, tunda shi Allah ya turo mana a matsayin annabi, a matsayin manzo. Duk wanda ba shi ba, sai dai in ya gaya mana annabi ya ce, kuma ya kawo mana gurin da annabi ya ce din. Ba da ka zai gaya mana mafarki bai ce kawai yayi mafarki annabi ya ce mai kaza. Ba a yin addini da mafarki. Saboda haka a dawo kan addinin da Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shi. Dukkan wani shehi, dukkan wani waliyi, ka ajiye masa hanyar shi, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kadai ne Allah ya ce wa in tudi'uhu tahtadu, idan kuka yi masa da'a kuka bi shi kun shirya, za ku shirya. Saboda haka dukkan wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya bi. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah, Allah ya bi. Babu wani mahaluki kuwa da Allah ya ce in ka bi shi Allah ka bi sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Mu a gurin mu dukkan wanda ba annabi ba mai laifi ne, mai kuskure ne, mai sabo ne. Saboda haka ka ajiye mai laifi, ka ajiye mai sabo, ka ajiye mai kuskure, ka zo ka ɗau Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da Allah ya bashi isma wajen saƙon da ya turo shi da shi, ya tsare shi, baya laifi, baya kuskure, baya mantuwa, baya barna, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. A bi shi shi kadai, a ajiye kowa da komai, a kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine ma'anar wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. In ka tabbatar da Allah shi kadai ne, to ka tabbatar da tsantsanta biyayyarka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ita kadai ce hanyar shiga aljanna. Saboda haka za mu fara wannan darasi insha Allah ta'ala. Abu na farko da za mu fara shine gabatarwa wadda take ɗauke da shimfiɗa akan tafarki hanyar tsira. Hanya guda ɗaya ce hanyar tsira, duk wanda ya bi ta kuma ya dace, duk wanda ya kauce mata ya ɓata. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan wannan hanya ta gaskiya ta tsira. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.